Wa sallallahu ala nabiyil karim wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Amina Mustapha. Yara na gida, barkamu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin Auladun Salihun, wanda ke zuwa muku daga Madrasatu Abi Huraira Litahfizul Qur'anil Karim. Yara na gida, idan ba ku manta ba, a satin da ya gabata mun kwana ne a shafi na 12 da shafi na 13. A wannan satin Allah ya yarda da mu tashi ne a shafi na 14, kuma darasi na uku. Yau dai ga inda akalan karatun namu ya dosa. Zan bambanta muku furucin kalmomi. Wato kamar yadda aka ce a nan, baitun gida, albaitu gidan, wato sanannen gida, ƙalamun alƙalami, alƙalamu alƙalamin, kitabun littafi, alkitabu littafin, jamalun raƙumi, aljamalu raƙumin. Sai kuma na gaba aka ce alƙalamu maksurun, alƙalami karyayye, albabu maftuhun, wato ƙofa buɗaɗɗe. Sai kuma na gaba aka ce alwaladu jalisun, yaron yana zaune, wal mudarrisu waƙifun, kuma malamin makarantar yana tsaye. Sai kuma na gaba na ɗaya, alkitabu jadidun wal qalamu qadimun, wato littafin sabo kuma alƙalamin tsoho. Alhimaru sagirun wal hisanu kabirun, wato jaki ƙarami da kuma doki babba. Alkursiyu maksurun, wato kujera karyayye. Almindilu wasiƙun, hankacif mai datti. Alma'u baridun, wato ruwa mai sanyi. Alƙamaru jamilun, wato wata mai kyau. Albaitu qaribun wal masjid ba'idun, gidan yana kusa kuma masallaci yana nesa. Alhajaru saƙilun wal waraqu khafifun, wato dutse mai nauyi da kuma fallen takarda mara nauyi. Allabanu harun, madara mai zafi ne. Alƙamisu nazifun, kuma riga mai tsafta. To yara na gida, a shafi na 15 za ku ga tamrin, wato gwaji. A wannan shafin za mu yi maku tambayoyi domin mu gwada ku akan a bisa karatukan da muka yi a baya. Da haka muka kawo ƙarshen shirin namu na wannan satin, sai in Allah ya haɗa mu a sati na gaba za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Ma'as.